Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za ku ji yadda shugaba zai yi ya zama mai adalci. A yau ne kuma jagoran rahoton guzurin gobe alkiyama, Malam Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano, ya zama sabon daraktan sashen yaɗa labarai na wannan gida. Za kuma ku ji yadda wasu matasa suka yi ram da wata mata ɗauke da ƙwayaƙwayai tana ƙoƙarin binne su a cikin wani ƙabari. Wane mutum? Za kuma ku ji yadda mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a wannan jiha tamu ta Kanon Dabo, yadda ya dakatar da hada-hadar wasu 'yan kasuwa suna tsaka da kasuwanci. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya.
Mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, hikima fikira ga salo nuni cikin aiki. A madadin katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, na gayyatar ilahirin al'umma kwata don zuwa gagarumin taron nuna ƙwarewar ƙananun masu fikira da basirar ƙirƙiro muhimman abubuwan amfani ciki har da fannin noma, wanda za a yi ranar nuna ƙwarewar matasa ta duniya ranar 15 ga watan Yuli har zuwa 17 ga watan Yuli shekara ta 2024. A rana ta farko 15 ga wata za a gabatar da mukala domin fito da muhimmancin fannin. Kana kaddamar da shirin ilmantar da 'yan Afirka mai lakabin ba pastry wadda cibiyar rai al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi. Daga bisani kuma masana za su tattauna da juna. Sai rana ta biyu da ta uku 16 da 17 ga wata za a ci gaba da baje kolin kwarewar matasa da suka fito daga sassan ƙasar nan. Bugu da ƙari jaruman wasannin gargajiya za su nishaɗantar da mahalarta tara. Haka zalika ga waɗanda suka nemi gurbin karatu za su je cibiyar a ranakun taro don karɓar takardar shaidar samun gurbi a cibiyar. Za kuma a yi taron ne a cibiyar koyar da sana'o'in ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano da ke kan kwanar Gurje titin zuwa Zaria. Daga misalin ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowace rana. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Wannan saƙo ne daga Musa Isa Kera, daraktan horarwa da wayar da kan cibiyar, a madadin shugaban gudanarwar cibiyar Honorable Alkasim Hussein Wood.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha Malam Yusuf Kabir na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma promotion da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai Balarabe Ɗanlami Jazuli a madadin shugaban hukumar Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi aga arziki da wadata a gida.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum bara ma mu yaye labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji yadda shugaba zai yi ya zamto mai adalci ga al'ummarsa? Ga dai Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan rahoto.
Babban mataki da shugaba zai bi ya zama mai adalci shine kada a ce yana da son shugabanci har ma roƙa ya yi aka bashi, domin idan shugabanci ya samu mutum bai nema ba, Allah ne zai masa jagora kuma ya taimaka masa. Idan kuwa nema ya yi, to Allah da dabararsa zai bashi a ƙarshe ya kasa yin adalci. Mataki na biyu shine shugaba ya ajiye komai a mahallinsa. Misali, da za a zo da mai sansa da maƙiyinsa, a samu mai sansa bai cancanta ba, amma mai ƙinsa shi ya dace da wani mukami, to wanda ya cancanta zai baiwa domin ya kuɓuta a wurin Allah. Mataki na uku da shugaba zai yi ya zama mai adalci shine ya tuno da ƙa'idar rantsuwa da ya yi ta kama aiki, cewa ba zai nuna bambanci tsakanin waɗanda zai jagoranta ba. Idan kuwa wajen sarrafa baitulmalin jama'a ya riƙa baiwa waɗanda yake so, yana hana waɗanda baya so, kuma kuɗin nan na duk jama'ar gari ne ba iya masu sansa ba, to zai gane ya cuci kansa idan ya shiga kabari. Mataki na uku shine kada ya dogara da iya ilimin boko da dokar ƙasa ta ƙayyade ilimin da zai samu ya cancanci hawa kowanne mukami. A'a, ya haɗa da tambayar ilimin yadda zai adalci a addinin Musulunci. Mataki na huɗu da shugaba zai yi ya zama adali shine ya nisanci hawa kan maganar da aka ce wani ya faɗa ba tare da bincike ba, domin da dama akan faɗa wa shugaba magana wacce ba gaskiya ba ce, idan ya hau kai bai yi bincike ba ya cuci jama'a wajen matakan da zai ɗauka a kan jama'ar. Na biyar, shugaba ya nemi masu faɗa masa gaskiya da mashawarta da suka yarda za su mutu, domin ya riƙa sanin laifukansa da kuma hali na gaskiya da jama'a suke ciki. Amma idan ya dogara da 'yan kowa ya bi ko komai daidai kake, to ba zai yarda yana kuskure ba, kuma adalci zai masa wuya idan ba zai yarda zai iya kuskure ba. Mataki na shida da shugaba zai bi ya zama adali shine ya riƙa tuna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya jagoranci mutane tun daga guda 10 a ɗaure zai zo ranar lahira, ko adalcin da ya yi ya kunce shi ya tafi aljanna, ko kuma in zalunci ya yi ya wuce wuta ba tare da an kunce shi ba. Mu sani idan har shugaba ya zama adali ba shi da sakamako sai shiga aljanna. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alamomi uku da ake gane wanda yake girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada. Kamar dai yadda tsarin aikin gwamnati yake, wani na shiga wani na fita. Yau dai Imamu na Ɗayyabu Umaru Mai Rano, jagoran guzurin gobe alƙiyama, ya zama sabon daraktan sashen yaɗa labarai na wannan gida, a yayin kuma kama aiki da ya yi a yau. Taska ta jiyo ta bakinsa. Shin kowace irin godiya zai yi ga Ilahu Wahidul Ƙaharu?
Ku taya ni da addu'a Allah ya bani ikon yin adalci, ya bani ikon sauke wannan amana, sannan kuma ku bani cikakken haɗin kai a matsayinku na ma'aikata na wannan sashi domin a yi iya ƙoƙari wajen sauke nauyin aikin da aka ɗora mana a wannan ɓangare. Sannan ina tabbatarwa da dukkanin ma'aikata a nan cewa ƙofa ta a buɗe take, kowa nawa ne, duk wanda yake ma'aikaci ina jiransa kuma a shirye nake duk abin da ya dace na gaskiya in tsaya in ga na taimaka masa.
Daga bisani kuma Taskar ta tattauna da shugaban wannan gida, Alhaji Abubakar Adamu Rano, shin kowane harsashe yake da shi akan sabon daraktan?
Zai iya abin da ya dace wajen ganin cewar an daɗa ɗora akan abin da aka bari a baya. Abin da muke magana shine sabuntawa da ci gaba. Lallai yana da ƙalubale na kawo canje-canje daidai da zamani, tunda rayuwa ta koma zamani ne a cikin ta gaba ɗaya. So da haka akwai ƙalubale ga gare shi na yi abin da muke tsammanin zai yi wajen kawo nasarar Rediyo Kano da al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
To masha Allahu. A sakamakon ruwan sama da aka samu a jiya da yamma kamar da bakin ƙwarya, Ruwan da ma iya cewa kamar ba a taɓa samun ruwan sama a wannan damunar mai yawansa ba. Taska ta tattauna da wasu bayin Allah game da ruwan da kuma yadda ya dakatar da hada-hadar kasuwanci har ma da al'amuran yau da kullum gangarowa zuwa manoma. Wakilin Taska Sahabi Ɗan Liman Sharaɗa ya haɗa mana rahoto na musamman akan wannan batu.
Damuna baki mugunta kuma uwar albarka. Wannan shine taken da ɗan Hausa ke yi wa damuna. Daminar da duk lokacin da ta yi nisa ko ta zo tsakiya, al'umma da dama na kafa kafa, musamman a lokacin da aka ce hadari ya haɗo, wurin karkato da hankulansu zuwa gida ko da kuwa ba su samu abin towa da shi gidan ba. A yayin da wasu kuma ke murna har kunne, musamman manoma, inda suke rigirgen fitowa zuwa gonaki. Ruwan dai da aka samu a jiya an shafe akalla kusan sa'o'i da dama ana shara shi, bayan da aka kwashe akalla sama da sati guda ba a samu ruwan sama ba. Mun samu tattaunawa da Malam Zubair Ahmad Imam, limamin masallacin Juma'a na garin Bagwai kuma fitaccen manomi a yankin, game da ruwan saman.
To ruwa dai alhamdulillah, daman mun samu wajen kusan sati 2 muna da bukatarsa. Kuma Allah cikin rahamarsa jiya Allah ya mana baiwa muka samu ruwa, kuma ruwa wabuli, ruwa mai yawa, kuma ruwa an yi shi ba tare da cutarwa ba ko samun wasu yayewa kwano da sauransu.
Wani ɗan kasuwa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da yadda ruwan ya rutsa shi akan hanyarsa ta dawowa daga kasuwa zuwa gida.
Na to tasha ta Kano layin ruwa ya riske ni nan, na fake wani shago na PZ. Aka yi ta fama dai, a ƙarshe dai fara tsagaita bayan sallar magariba, na fito na nemi ƙauyenmu. Magana ta gaskiya, ruwa ya an yi ruwa yadda ya kamata, sai dai Allah ya sa mai albarka akai, domin har naɗe wando nai kafin na tsallaka na nemi motar garinmu. Domin magana ta gaskiya, ruwa ya yi ruwa. A nan ma na yi tunani Allah ya sa gwamnati ta kalli wannan hanya ta samar da magudanan ruwa, domin a gaskiya Kano layin ɗin nan jiya ta cika da ruwa.
To a nan sai mu ce, ya Allah muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka musamman a gonakinmu don samun wadataccen abinci da kuma sauƙinsa a kasuwanni. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To Sahabi, Allah ya ba mu damuna mai albarka. A ci gaba da bayyana wa al'umma aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano ke yi wa Kanawan Dabo kuwa, a yau ma Taska dai ta ƙudiri aniyar gutsuro muku wasu daga cikin roman demokuraɗiyya wanda al'ummar jihar Kano ke sharɓa, inda kuma a wannan makon wakilin Taska Abdulhamidu Mu'azu Suleiman ya zaga wasu daga cikin hukumomi da ma'aikatun gwamnati domin ganewa idanuwansa yadda ake gudanar da ayyukan hukumomin. Ga dai Abdulhamidu.
A yau ne Taska ta ziyarci asibitin ƙananan yara na Hasiya Bayero da ke ƙaramar hukumar Binni, inda muka ga dandazon mata a kan layi domin ganin likita da kuma karɓar magani kyauta wanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta samar. Daga nan kuma Taska ta garzaya hukumar fansho inda ake tantance tsofaffin ma'aikata waɗanda suka bar aiki, inda muka yi tozali da wani bawan Allah inda yake gode wa gwamnatin Kano akan irin ƙoƙari da hoɓɓasa da take masu.
Sunana Aminu Suleiman, in fact, Ungogo Local Government nake. Lokacin da wannan gwamnati ta karɓi mulki, wata ɗaya bai ba akan mulki. Billahi azimu sai ga kuɗi sun dawo. Mun gode musu kai wannan bawan Allah, Allah saka masa alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa mai girma gwamna.
Allah sa aljanna ce makoma. Allah kuma ya dafa bayan.
Amin, amin.
Kai wannan shekara 8 ɗin mu muna buƙatar ma inda wata mata kuɗin a ƙara yi.
Amin ya rabbul alamin. To amin, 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 amin.
Allah sa albarka. Kada.
To dama an ce mahaƙurci mawadaci. To ku biyo mu sannu a hankali don jin irin aikace-aikacen da gwamnatin Abba Kabir Yusuf take wa talakawa. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamidu, sanda ƙoƙari. Ke duniya ina zaki da mu ne? A nan kuwa wasu matasa ne suka lashi takobin lashe cinye ƙwaya-ƙwayai waɗanda ake zargin wata mata ce ta shiga makabarta da nufin ta binne su a kabari. Domin jin yadda wannan al'amari ya faru, ga 'yar mutanen Daneji, Khadija Lawan Sani da ci gaban labarin.
Ba dai wannan ne karon farko ba da ake zargin mata na shiga maƙabartu babu kunya babu tsoron Allah suna shiga suna yin binne-binne waɗanda ake zargin na asiri ne, duk domin neman wata buƙata ta ƙashin kai. A nan ma dai an kuma kwatawa a garin Hausawar Ɗan Maliki da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda mazauna unguwar suka ce sun hangi wata mata sanye da niƙabi ta fito daga cikin makabartar, kuma fitarta aka gani ba a ga shigarta ba.
Wadda kuma ake zargin ita ce ta binne wasu ƙwan kaji guda uku masu rubuce-rubuce da wata takarda ita ma ɗauke da rubutun da ba a ganewa a cikin wata kushewa, tsabagen rashin imani, wa iyazu billah, inda al'ummar yankin ke zargin matar ta zo yin asiri ne na neman duniya ko neman mallakar miji. Tuni dai takardar da aka tone da kuma kwaikwayon guda uku, wasu 'yan kasadar matasan yankin suka lashe takobin fashe kwayayen su soye su cinye abinsu. Daga ƙarshe kuma sun yi fatan mahukunta za su taimaka musu wajen gine makabartar ta hanyar ƙara katangar, saboda ana shiga cikin makabartar ana binne musu siri. Fatan Taska dai har kullum Allah ya ƙara shirya mana al'umma ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Mardiya, Allah ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube at Radio Kano 1946 domin sauraron shirin Taskar Labarai kai tsaye. Muna godiya, to barkamu da dawowa.
Da ni da ku mun gwada bakin mu yayi fa'ida a Masko na baba.
A Masko na baba.
A Masko mun yunkuro da taimakon Allah, yau gashi mun girma.
A Masko na baba.
A ɓangaren motoci, injina manya da ƙanana sun zauna lafiya. Bakin man Amasko ya gyara musu tafiya. Wannan ta sa a kasuwar bakin mai muka yi mamaya lungu da saƙo.
Akwai.
Ga tsohuwar mota titi ba ta hayaki.
Wannan a Masko tasha.
Ga sabuwar mota na bulbulo hayaki.
Yara ku ruga gida, manya ku toshe hanci, ai jagun bakin mai tasha.
Tambayi masu mota, me yasa kuke son Amasko?
Suka ce mai inganci ne, mai saita inji Yana kau da hayaki.
yake. SON oil.
Na baba.
API oil.
Na baba.
Bakin mai son kowa.
Na baba.
Masko injin oil.
Na baba.
Kai, wannan irin abinci kike dafawa, uwar gida?
Mai gida kenan, wato ka ji tashin ayama da ta cika gida har da makota da ƙanshi.
Wani sabon abinci ne kuma ayama?
Ba abinci ba ne, garin albasa ne shi na zuba a cikin girki ya karaɗe gida da ƙanshi. Sabon garin albasa mai suna Ayama Onions Powder.
To na gane, daga yau na baki umarni, kada ki sake ki yi min girki a gidan nan in dai babu garin albasa na ayama.
An gama ranka ya daɗe, umarninka ya karɓu, sai ma ka ɗanɗana abincin zaka san garin albasa na Ayama shine sirrin girki na.
Masha Allah.
Ya ka ji ɗanɗanon?
Ɗanɗano yayi. Godiya da samun garin albasa na ayama wanda ya canza mana ɗanɗanon girki.
Momi, ki dinga yi mana abinci da garin albasa na Ayama.
An gama ‘ya'yana, ‘ya'yan albarka.
Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari ko kuma masu buƙatar zama diloli, za ku iya tuntuɓar 07034958574 ko 07035904848. Garin albasa na ayama yana nan a shaguna da gurin 'yan tebur-tebur.
Daga can kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a ƙaramar hukumar Kura, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman, kotun ce ta gurfanar da wasu matasa guda biyu a gaban kuliyaman Sabo bisa zarginsu da aikata laifuka mabambanta, wanda kuma suka hada da satar kayan al'umma. Domin jin yadda ta kasance, ga wakilin Taska Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada.
Matasan da ake zargin su da ke ƙaramar hukumar Kura, Kamalu Umar Gajingiri, wanda ake zarginsa da koya wasu yara da matasa zuwa gidansu satar masara a saman rufin kwano cikin dare don ɓamɓarewa tare da sayarwa wasu matan aure a gidajensu, tuni ya amsa laifinsa a gaban kotun musulunci. Sai kuma wani matashin Bafulatani ɗan Magaru mai suna Ado Umar Gwarmai, ɗan ƙaramar hukumar Bebeji, wanda yake ƙoƙarin jibgar mahaifinsa mai suna Umar Sale Gwarmai kawai don mahaifin nasa na hana shi shaye-shaye, wanda shi ma tuni ya amsa laifinsa bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman. Bayan mai gabatar da ƙara Inspector Nasiru Ɗan Sakkwato ya miƙe ya roƙi kotun da ta ɗaga shari'ar zuwa 24 ga watan 7 na watan da muke ciki. Duk wanda ya da kyau zai ga da kyau. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
To sannu Abdul.
To anan kuma idanuwan wata mata ne suna can sun raina fata. Jim kaɗan bayan da ta faɗa hannun hukumar gidan ajiya da gyaran hali bisa yunƙurinta na ƙetarawa gidan ajiyar da wasu miyagun ƙwayoyi. Ka ji fa ƙarfin hali. Gaddafi Abubakar Gwarzo na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Matar mai suna Precious Yusuf ta faɗa hannun hukumar gidan ajiya da gyaran hali reshen babban birnin tarayyar ƙasar nan jim kaɗan bayan da ta yi ƙoƙarin ratsawa da miyagun ƙwayoyi gidan. Al'amarin ya faru ne a Larabar da ta gabata, kamar yadda mai magana da yawun hukumar ya shaidawa manema labarai ya ce, an samu nasarar cafke matar ne a daidai lokacin da ta kai wa wani wanda ake tsare da shi a gidan ziyara. Bayan da jami'an hukumar suka tsananta bincike tare da caje kafatanin kayayyakin da take ɗauke da su, waɗanda suka haɗa da kayan abinci da kuma sauran kayan amfanin yau da kullum. Kwatsam sai suka ci kicibus da muggan ƙwayoyi masu matuƙar haɗarin gaske. Nan take ita ma aka tsare ta tare da ƙara faɗaɗa bincike. Ba tare da ɓata lokaci ba, wacce ake zargin ta amsa laifin nata tare da ƙara bayyana wa jami'an cewa wasu ne suka saka ta domin ta miƙa ƙwayoyin ga wani wanda ake tsare da shi a gidan. Tuni dai babban kwantirolan hukumar reshen babban birnin tarayyar ƙasar nan Ibrahim Usman ya ba da umarnin da a miƙa wacce ake zargin ga hukumar da take kula da hana sha tare da hana fataucin miyagun ƙwayoyi domin faɗaɗa bincike tare da gurfanar da matar a gaban kuliya domin girba abin da ta shuka. Daga ƙarshe dai babban kwantirolan da ke kula da gidan ajiya tare da gyaran hali reshen babban birnin tarayyar ƙasar nan ya gode wa al'umma bisa haɗin kai tare da goyon baya da suke samu a gurin al'umma. Sannan a gefe guda kuma ya ja kunnen sauran waɗanda ke yunkurin shiga da kayan laifi gidan da su guji yin hakan, domin kuwa ba su saurara wa dukkan wanda aka kama da aikata irin wannan laifin ba. To daga nan muna addu'ar Allah ya kyauta. Allah ya kiyaye mu shiga kogin da na sani. Gaddafi Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
To an gaida Gaddafi. Masu sauraro, al'amarin tsananin tsadar kayan masarufi da ake fama a wannan ƙasa yanzu haka dai ya tilasta wa wani fasto daina karɓar kuɗin baiko, wato kuɗin da ake bayarwa a coci, daga hannun masu zuwa ibada cocin tasa. Ko ina dalili? Madina Abba Abubakar Gadon Ƙaya na tafa da ci gaban rahoton.
Da alama dai tsananin da ake ciki ya fara janyo hankalin malamai, musamman mabiya addinin Kirista. Har ta kai wani babban malamin coci a ƙasar nan ya bayyana cewa ba zai kuma karɓar kuɗin baiko ba a hannun masu zuwa cocin, la'akari da yanayin da ake ciki a Najeriya. Lamarin dai ya ɗauki hankalin jama'a, musamman a kafar sada zumunta, inda jama'a da dama ke yaba wa wannan malamin. Malamin cocin wanda ya aika saƙo ga jama'arsa ta harshen Turanci da Yarabanci ya ce halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa a ƙasar nan ne ya sa ya janye karɓar baikon. Ya kuma ƙara da cewa dakatar da baikon ba yana nufin malaman cocin za su kwana da yunwa ba ne. Ya ƙara da cewa za su tsira daga abin da Ubangiji ya mallaka musu ne kawai. Babban limamin cocin wanda ya yi jawabi ga 'yan cocinsa da ke murna da jin matakinsa ya kuma tura saƙo ga sauran limaman cocin a ƙasar nan da su yi koyi da irin abin da ya yi, kada su karɓi kuɗin baiko daga wannan rana saboda yanayin da ake ciki a ƙasar nan. Ya ce yanzu dai sun janye karɓar kuɗin baiko. A ɓangare guda wani mutum ya rubuta wata coci buƙatar a dawo masa da duk abin da ya bayar a matsayin baiko da sadaka ga cocin tsawon shekara 19. Ai dama shi sassauci imani ne. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
To lallai kam, yanzu kuma sai wata 'yar gajeriyar nasiha game da iyaye akan 'ya'yansu, musamman ma masu ta'adar nan ta a rage mun hanya. Wakilar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa na tafa da ci gaban wannan 'yar nasiha.
Su dai 'ya'ya amana ce da Allah ya ba wa iyaye da su tarbiyyantar da su. A wannan lokaci da zamani ya zama sai addu'a, za ka ga yara sun taso daga makaranta sun ga mutum ba su san shi ba, ba su taɓa ganinsa ba, su ce ya rage musu hanya. Ba sa tunanin mutumin arziki ne ko na banza, kuma ba sa tunanin a yi gaba da su ko wani abu ya faru akasin haka. Bayan fa an ba su kuɗin da zai mai da su gida, sun gwammace su riƙa 'yan murya a rage musu hanya. Wannan abu ba ga maza ba, har ma da su kansu mata. Mace da aka santa da kunya da kamun kai amma an watsar da ita, su dai a rage musu hanya, su zuba wanda iyayensu suka ba su a aljihu. Ya kamata iyaye a lura, a sa ido a kan yara, a yi riƙo da amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa iyaye. Kuma a tuna da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Dukkaninku masu kiwo ne, Kuma za mu tambaye ku akan abubuwan da muka ba ku kiwo. To ya kamata iyaye a lura, domin idan an je fa lahira akwai hisabi tsakanin iyaye da su kansu 'ya'yan. Allah ya sa za a kamanta. A shirinmu na gaba za ku ji mu da iyaye da su kansu yaran da suke wannan ɗabi'a. Amina Bello Muhammad Hausawa, Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya bada lada, ya kuma sa waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su faɗaka. Yanzu kuma sai fagen nan naku na In Ka Sani Gaya Mini, samfurin tutse, wanda wakiliyarmu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya gari da tambayar shin ko menene holoko? Ga dai Zainabu.
A fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Min da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san menene holoko?
In kin sani faɗa mana, menene holoko?
Holoko. Hazaƙa?
Shine holoko? In kin sani gaya mana, menene holoko?
Holoko wani abu ne da babu komai a cikinsa, shine ake kiran shi da holoko.
Shine holoko? In ka sani gaya mana, menene holoko?
Holoko ni dai abin da na san ana cewa holoko hadarin kaka.
Shine holoko?
Eh.
In ka sani gaya mana, menene holoko?
Wani abu kamar kwansu wanda babu wani abu a ciki.
Shine holoko? In ka sani gaya mana, menene holoko?
To holoko dai kamar drum haka wanda ba komai a ciki, a ɗaga a ji ba nauyi, shine holoko.
Dama an ce ƙaramin sani ƙuƙumi, abin da ake nufi da holoko hadarin kaka ko kuma a ce damuna ta tafi, shi ake kira da holoko. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To masu sauraro, yanzu kuma sai ɓangaren masu neman taimako, inda da fari wata ɗaliba da ke karatu a Polytechnic ɓangaren kwamfuta ta shigo ɗakin namu na Taska, take kuma roƙon al'ummar musulmi, musamman ma dai mawadata, da a taimaka a cika mata kuɗin da za ta sayi na'urar kwamfuta da aka ce kowace ɗaliba sai ta mallake ta, matuƙar tana so ta yi karatu da kuma dinga fahimtar komai. Wannan ɗaliba ta ce kuɗin kwamfutar naira 60,000 ne, amma dai tana da naira 25,000. A don haka take son wani bawan Allah mai ƙaunar Allah ko kuma wata baiwar Allah da a taimaka a cika mata wannan kuɗi domin dai ta mallaki wannan na'urar kwamfuta. Da fatan dai za a taimaka mata. Allah ya sa a dace. Haka kuma wani bawan Allah mai suna Haruna Sani, wanda ya samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya ce dai kuɗin makarantar ya gagare shi, gashi kuma saura kwanaki 3 kacal a rufe karɓar wannan kuɗi naira 95,500. Ya ce dai ba shi da hali, a don haka yake neman taimakon ku bayan Allah, da fatan shi ma za a gaza masa. Haka zalika, wani bawan Allah mai suna Zahraddini Ɗahiru ya shigo ɗakin namun Taska ɗauke da takardar asibitin Muhammadu Abdullahi Wasai da ke nan Kano, wanda kuma aka rubuto masa kuɗin aiki naira 20,000, kuɗin magunguna naira 10,000, jimillar kuɗin dai naira 30,000. Ya ce shi ma ba shi da hali, a don haka yake neman taimakon ku bayan Allah, da fatan za a gaza masa. Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, a kuma ya kaɗan. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Ruwan Idris Malika Garu da Halima Sarki Galadanci, su ne kan sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Abubakar Balarabe shi ne jami'in da ya tace dukkanin rahoton daukaji. Kusan Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.